الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وبقيت حالتان أخريان.
Alƙali yana cikin babin wajabcin imani da manzon Allah. Ya yi mana bayani akan cewa dole ne sai an yi imani da annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce to akwai halaye guda biyu da suka rage da zan yi maka bayani ya kai masoyin annabi.
بين هذين.
A tsakanin waɗannan matsayi guda biyu.
إحداهما.
Hali na farko.
أن يصدق بقلبه.
Shine mutum ya yi imani ya gazgata annabi a cikin zuciyarsa.
ثم يحترم.
Qabala ittisa'i waqtin lishahadati bi lisanihi, sai kuma a fauce shi da mutuwa kafin ya furci da kalmar shahada da bakinsa. Mutum ya yi imani da annabi a zuci amma bai kai ga ya furta a baki ba, sai kuma mutuwa ta zo masa. To yanzu wannan menene matsayinsa? An samu haka, sun yi imani da annabi a zuciyarsu, sun yadda da manzon Allah, amma ba a ji a baki sun furta kalmar shahada ba. To menene matsayin wa'annan? Tunda an ce dole sai an yi imani da manzon Allah, to su sun imani da shi amma ba a ji a bakin su ba. To sai malaman tauhidi suka yi saɓani a cikin su.
فاختلف فيه. فشرط بعضهم من تمام الإيمان القول والشهادة.
Alƙaula wa shahadata bihi.
والشهادة به.
Wasu malamai sun sharɗanta cewa yana daga cikar imani, ma'ana akwai imanin amma bai cika ba, yana daga cikar imani mutum ya furta kalmar shahada bayan itikadinsa a zuciya. Yana da cikar imani ya furta ta.
نعم. ورآه بعضهم مؤمنا مستوجبا للجنة.
Shi yasa wasansu suka ga duk wanda ya ƙudirce girman annabi da imani da annabi a zuci to zai shiga aljanna, ko da ko bai furta akan bakinsa ba. Imanin da ya da manzo Allah ya tserar da shi, ya ba shi mafita. Amma furtawar a harshe ita wannan cika ce ta imanin, ma'ana ya sami imanin amma ba cikakke ba.
لقوله وسلم.
Ka ji da girman annabi yake. Saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallama: yukhraju minan nari man kana fi qalbihi misqala dharratin min imanin.
يخرج إيمان.
Ko mun gwargwadon ƙwayar zarra ta imani da yake a zuciyar ta mutum, to za a fitar da shi daga wuta, ba za a kulle ba. Ashe inda guntun imanin ba sai ya cika ba, inda guntun imanin to ya hana masa dawwama a cikin wuta.
فلم يذكر سوى ما في القلب.
Annabi bai faɗi abin da yake akan harshe ba, sai ya ce a cikin zuciyarsa misƙala fi qalbihi misƙala zarratin. Annabi ya ce fi lisanihi ba, sai ce wanda akwai girman ƙwayar gero a raba ta kaso 70, to ɗigo ɗaya shine kumayya. Gero a fasa shi ya kasa 70, to ɗigo ɗaya na wannan kashin shine kumayya. To in akwai wannan miƙidarin ɗigon na imani a zuci, annabi ya ce ba za ka zama a wuta sai an fitar da kai. Kaga bai ce wanda ya furta ba, a nan yana magana a zuciya ne. To wanda ya kudirce annabi da ƙaunar annabi da girman annabi a zuci zai shiga aljanna, ko mun daɗe wanda ya auta ba za a rufe ta ba sai ya fito.
وهذا مؤمن بقلبه.
Gairu asin wala mufarridin bi tarki gairihi. Amma shi wannan mai wannan matsayin mummuni ne, mummuni ne a zuciyarsa, sai dai mai saɓan Allah ne da bai furta ta a harshensa ba, amma ba za ki masa hukuncin cewa kan magana ingantacciya. A nan wata dajiya ce alƙali yake so ya yi mana saboda ya ƙara fito da martaba ta iyali ko ahalin manzan Allah. Sayyidina Abu Ɗalibin, mahaifin Sayyidina Ali, ai yana son manzan Allah kuma ya yi imani da manzan Allah, amma bai furta kalmar shahada ba. Shi ya sanya menene matsayin irin wayannan? To shine alƙali sai mana dajiya ana matuƙar da ƙaunar annabin a zuci, to fa sun tsira a gurin Allah. Shi yasa har littafi aka yi Asnal Madalib fi Najati Abi Dalibin.
Asnal madalib fi najati Abi Dalib. Abi Dalibin yayi imani, ya kuɓuta, ya tsira, ya samu nasara, ya samu rabo a gurin Allah saboda me? Ƙaunarsa da imaninsa da manzon Allah. Ashe ko itiqadil qalbin yana da amfani, bari ma shi aka fi buƙata. Na harshe zai hana a yi maka hukuncin kafirci ne, amma na baki ko na zuci shi tsakaninka da Allah ne, yana baka garanti a gurin Allah. Duk da wasu malamai suka ce shi Abu Ɗalibin fa ai ya raɗa wa Sayyidina Ali ɗansa kafin rasuwarsa, ai sai da ya gaya wa Sayyidina Ali shi da shi yake gaya masa cewa ya yadda da Annabi Muhammadu kuma ya yadda Allah ɗaya ne kafin ya cika, kafin ya rasu. Shi Abu Ɗalibi yasa da yawa malaman sunna, malaman musulunci sun tafi akan Abu Ɗalibi ma ɗan aljanna ne kuma mummuni ne. Ita ce wannan dajiyar da alƙali ya shi da aka zo aka ce masa ya miƙa manzo Allah, za su bashi wani ɗan kuma za su bashi duk abin da yake da buƙata na dukiya. Sai ce ka ji mutane, yanzu ni in ɗauki ɗana in ba ku ku kashe, ni ku bani ɗanku in raya muku. Wani irin tunani ne wannan? Ya ce to wallahi da a ce za ku sa rana a tafin hannuna na dama, wata a tafin hannuna na hagu, wallahi ba zan miƙa muku Muhammadu ba. Shi da wanda aka faɗa, in za a ci abinci a gidansa baya yadda a ci sai annabi ya sa hannu, saboda yana neman albarkan manzon Allah, baya fita sai tare da manzon Allah. To sai alƙali yake so ya dajiya da masu tafiya irin wannan. In wanda yake ammin manzon Allah ya samu imani ya shiga aljanna saboda annabi sallallahu alaihi wasallama, yaya tunaninka? Abu Lahabin wanda shi har ya koma ga Allah yana ƙin annabi, ba inda aka rawaita ya ji ƙaunar annabi a zuciyarsa banda rana ɗaya. Wannan san da yawa annabi na rana ɗaya sai ya masa rana a gun Allah. Abu Lahabin anni yake wajen annabi, wan mahaifin annabi ne shi ma, amma da ya nuna ƙiyayya zazzafa ga annabi har wato cin zarafi da tozarci na Ubangiji da tsinuwar Allah, Allah ya masa. Amma dan rana ɗaya da ya yi farin ciki da samuwar annabi, Allah ya ce ne maka afuwa duk wannan ranar. Kuma wannan ila yawmil qiyamati a gurin malaman hadisi. Me yasa? Ran da aka haifi manzon Allah, sai kuyanga ta zo ta gaya masa cewa an haifi matar ɗan uwanka Aminatu ta haifi ɗa namiji. Yana cikin Ka'aba, cikin gumaka, kawai ya miƙe tsaye ya ce anti hurratin minal yau, ke ya ce daga yau na ‘yan taki. Bisharar da ta yi, farin cikin da ta zo ta gaya masa an haifi ɗa namiji, a lokacin bai san Muhammadu Rasulullahi ba ne. Kuma har ya mutu Abu Lahabin bai imani da shi ba, amma wannan tagomashin da yawa annabi na rana ɗaya, Allah ce duk ranar Litinin ne maka afuwa, ba zan kalle ka da azaba ba. Idza kana haza kafiru jaa zammuhu bi tabbati yadahu fil jahimi mukhallada faqad jaa fil yawmil isnayn da'iman yukhaffafu anhu farhan lisururi bi ahmadin. In dai wanda Allah ya tsine masa kullum sai an tsine masa so sama da miliyan guda kullum ta Allah, in gari yawa sai an tsine masa kafin rana ta faɗi. Amma rana ɗaya Allah ya ce masa alfarma saboda ya yi murna da manzon Allah. Ya kuma mu da muke maulidin annabi yanzu, kai akwai wanda zai raba ka da maulidin annabi? Kai wanda zai yi maka farfaganda ya ce maulidi babu kyau? Farin ciki ba bai san annabi ba ne ba. Kai ko kana yi da itiqadin shine rasulullahi, kai dan nuna ƙauna da soyayya da taya shi murna. Har Suyudi yake cewa akka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabsu shi ba'da nubuwati. Suyudi ya ce kai annabi bayan shekaru 40 daga aiko shi ma, bayan shekara 40 ta rayuwarsa sai da ya yanka rago murnar haihuwarsa, in ji Suyudi ba. Ibn Kasir yayi amalil maulid ko amalil maqsad fi amalil maulid, shi ma ya kawo cewa annabi sallama ya yi murna da ranar haihuwarsa. Yanzu taya annabi murna sai ya zama laifi? To.
To ga dai Abu Lahabin ya yi murnar kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi masa tagomashi duk azabar da ake masa. To alƙali a nan sai yake so ya gaya maka, to wanda fa da ɗigon imani a zuciyarsa na annabi, to ya tsira shi ma. Shine fuska ta farko.
الثانية.
Fuska ta biyu.
أن يصدق بقلبه.
Mutum ya gazgata annabi a zuci.
نعم. ويطول.
Mahalahu, sannan a tsawaita rayuwarsa, amma bai fito ya furta imanin da annabi ba.
نعم. وعلم ما يلزمه من الشهادة.
Kuma ya yadda ya san duk wani abu da yake kansa na shahada, falam yantiqu biha jumlatan, amma ba a ji ya furta ta a fili ba.
نعم. ولا استشهد في عمره.
Wala mar bai taɓa faɗin kalmar shahada ko so ɗaya a rayuwarsa ba, ba a taɓa ji ya faɗa ba, amma fa ya yi imani da annabi.
نعم. فهذا اختلف فيه.
Shi ma wannan an yi saɓani a kansa. Wancan ya yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, rayuwarsa ta yi bai tsayi ba ya mutu. Irin mutanen da ake cewa a yanzu mutum yana ƙaunar annabi ko ya yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hanya ko a wajen yaƙi, kafin ya yi wani abu a kashe shi a gurin yaƙin. Kaga babu wani abu da yi a musulunci banda wannan aikin. To iya wannan imanin da itikadinsa da annabi sai ba shi aljanna. To shi ko wannan ya yi imani da annabi amma bai taɓa faɗar kalmar shahada ba, kuma ya daɗe a duniya yana rayuwa.
فقيل.
Wasu malamai suka ce huwa muminun li'annahu musaddiqun, wannan mummuni ne, za a lissafa shi cikin mummunai domin ya gaskata annabi.
نعم. والشهادة من جملة الأعمال.
Ai ita shahadar da zai furta tana cikin ayyuka, ai aiki ce.
وهو عاص بتركها.
Gaira mukhalladin, dan haka shi mai saban Allah ne da ya ki furta kalmar la ilaha illallah.
نعم.
Za kuma a yi azabtar da shi, amma ba zai dawwama a wuta ba.
نعم.
Ba zai dawwama a wuta ba, amma dai mai imani ne.
نعم. وقيل.
Wasu malamai suka ce kauli na biyu.
ليس بمؤمن.
A'a, ba za a ce yayi imani ba.
حتى يقارن عقده شهادة اللسان.
Har sai an ga ya kulla shaidawarsa da annabi a fili akan harshensa, sannan za a ɗaure masa wancan itikadin na zuciya. Saboda wancan ai matsayi ne na Ubangiji, babu wanda yake irin ƙaye zuwa gare shi.
إذ الشهادة إنشاء عقد.
Ai ita yin shaida kalmar shahada ƙulla alkawari ne tsakaninka da Allah.
والتزام إيمان.
Kuma tana ɗaure maka imanin da kai.
وهي مرتبطة مع العقد.
Don haka a ɗaure take da itikadin zuciyarka.
نعم. ولا يتم التصديق.
Ma'al muhlati illa biha, ka daɗe a duniya bayan ka yarda da annabi, kuma ka daɗe a duniya ba a ji kafirta kalmar shahada ba, to wannan baya wajabta maka imani.
وهذا هو الصحيح.
Alƙali ce wannan ita ce magana tabbatacciya.
نعم.
Amma in ba ka yi imani da annabi kafin ka kai ga kalmar shahada sai kuma ka mutu, to shikenan wannan ka shiga cikin masu imani, kuma ka shiga cikin wanda Allah zai ba aljanna.
وهذا نبذ يفضي إلى المتسع من الكلام في الإسلام والإيمان وأبوابهما.
Alƙali ce kaga wannan maganar akan wanda ya yi imani da annabi bai furta a baki ba, da wanda ya yi imani da annabi ya daɗe a rayuwarsa ba a ji ya furta ba, da wanda ya yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai furta kalmar shahadar nan ba, akwai maganganu masu yawa na malaman tauhidi a cikin wannan gabas. Domin aka wannan duk iyalin da dangin annabi sai sun fita. In aka bi wannan duka wanda suke jin suna ƙaunar manzo Allah sai sun fita a ciki. Wa fi ziyadati fihi ma wannan qusani, akwai daɗi dai a cikin imanin, akwai kuma ragi a cikin imanin. Kamar yadda ake faɗa, al-imani yazidu bi ziyadati al-a'mali wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana daɗuwa da sababin aikinka, yana raguwa da sababin aikin naka. In aikinka yayi yawa sai imaninka ya ƙaru, in aikinka yayi ƙasa sai imaninka ya ragu.
وهل التجزي
Mumtani'un ala mujarrad tasdiqi, shin yanzu mutum kawai ya sakandamta ya tajarrudi da la ilaha illallah ala mujarrad tasdiqi, a bisa cewa kawai ya gazgata ga Allah bai furta ba, ya yadda ya yi itikadi a zuciyarsa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ya ce la yasihu fi jumlatan, wannan a ce bai inganta da imani ba gaba ɗaya. Ya fa yadda da Allah, ya yadda da manzo Allah, da baki ne bai faɗa ba.
وإنما يرجع إلى ما زاد عليه من عمل.
Wannan kawai za mu yi aiki da shi, in ji alƙali, a wannan za mu ɗauke shi gwargwadon yadda muka ga yana aikin musulunci.
نعم.
Bari an baka misali kamar bebe. Bebe. Ka taɓa jin yayi kalmar shahada? Kun an ce sai an faɗa sannan aka yi imani, ya za a yi da bebe? Ko kurma da bai taɓa jin ba ma. To me ake nema? Al-i'tiqadu bil qalbi. Ka kudirce annabi a zuciyar kamala. Shine abin da Allah yake nema. Shi yasa alƙali ya ce wannan babi ne mai tsawo da in an buɗa shi kuma to wanda za su shigo cikin da'ira suna da yawa.
أو قد يعرض فيه لاختلاف صفاته.
Wata bayuna halatihi, wataƙil kuma zai iya bayuwa zuwa abin da za a bujira na saɓawa sifan mutum ko yanayin halinsa. Yanzu duk imani in an ce imani imani ne, yanzu ya za ka ƙabalta imaninka da imanin Sayyidina Abubakar? In dai imani imani a zuci kawai ake so ka ƙudurce shi kenan, to imaninka ɗaya ne da na irin Abubakar? Ba zai zama ɗaya ba. To sai a kalli aikin da kuma wane ne, to sannan shi ne gwargwadon nauyin imanin. Sai manzo sallama ya ba da misali a wanda ya ce da ɗayan ku zai ciyar da dutsen Uhudu abinci kyauta, in sahabi na ya ɗebo tafin hannunsa ya bayar, na sahabi na ya fi nasa abun Allah. Me yasa? Nauyin imanin da ke zuciyar sahabin shi Allah ya kalla sanda zai yi abu. Wala ni da nake yi ina yi ne dan ayi jinjina a yaba ko ai yana yi, yana kyautatawa, yana kaza, yana yin kaza. A'a, shi sahabi in zai yi ba abin da yake a gaban san ba Allah ba, kuma iya abin da ya mallaka shi ya bawa Allah. Ni ko sai na kididdiga na gani in na bayar ba zan takura ba. Anya kafa in ba da ni ko gobe in fita ina nema ko. To shi sahabi ba haka suke wasu.
من قوة يقين.
Ta fuskar ƙarfin imanin wanda ya wannan aikin shi ake kalla. Wani in ya sallah raka'a biyu wallahi sai ka fansa ba in kana sallah ba ka samu irinsa ba. Shi yasa ake so a yi sallah a cikin jami'i. In kai sallah da wanda yake da wannan matsayin to sai ya cicciɓa ka, kai ma sallar taka raka'a biyu sai ta daidai da ta kwana 70, saboda imanin wanda ka yi sallah ko kuka yi sallar tare da shi. Shi yasa bayan Allah baramu ne, ba ka gane na Allah, ba ka gane hakikatan matsayin mutum a gurin Allah. Shi yasa a kyautatawa kowa zato. Manzo Allah sallama yana faɗa yana daga kyawawan ɗabi'o'i a gun Allah mutum ya kyautatawa Allah zato, ya kyautatawa bayan Allah zato.
وتصميم اعتقاد.
Da ainihin nutsuwa da zurfafawa a cikin itiqadin da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ووضوح معرفة.
Da fitowar saninka da Allah, duk shi ake kalla lokacin da kake yin aikin, da kuma nauyin imanin a cikin zuciyarka.
ودوام حالة.
Da kuma dawwamar halin naka a cikin wannan ibadar taka.
وحضور قلب.
Da kuma hudurul qalbi sanda kake aikin. Ka san ko shi da ma huduri shine aiki. Innal hudura huwa ruhul amali. Huduri shine injin duk wani aiki da bawa zai. Bi gairi ma taqulu la tashgili. Duk abin da za ka yi wa Allah, Allah babu baya kallonsa sai ya ga ruhin aikin a cikin wannan aikin naka. Da kake yin aikin me kake nufata da shi? Shi Allah yake kallo ba aikin ba. La yanzuru ila suwarikum wala ila ajsa walakin yanzuru ila sanda ka shiryi za ka yi aikin me a zuciyar a lokacin. To nan ne mahallu nazarin lahi, kuma da shi Allah yake hukunci. Ke samu a nan da yawa annabi sallama ya ce aiki za a gan shi na lahira amma kuma na duniya ne. Za ga aikin an yi dan na duniya amma kuma na lahira. Da ya bambanta su? Niyya, abin da ke cikin zuciya ka san da kake aikin. Saboda haka da yawa wani zai ba da dabino ɗaya, kai in ka ba da buhu guda na dabino za ka yi matsayin sa ba a gurin Allah, saboda matsayin san da yake ba da wannan abin. Ko da Allah in ya bayar ma Allah zai ce ana a ganin shuraka imina sharikai. Duk abin da za ka yi sai ka dubi wani bara in yi saboda kaza kamar Allah. Allah ce dukkan abin ni na bawa wanda kai dan shi, dukkan sa ba. Ai mun yi dan aka kaza, mun yi dan a san da kaza, mun yi dan kaza dan kaza, shikenan Allah ce to na bawa wanda kai dan haka. Amma ba za ka gani ba sai ranar alkiyama. Ana zuwa filin alkiyama kana da zan kaɗo kalo do kaya, za ka gansu him a gabanka. Allah ce ɗauki, kowa ɗan kayansa zai ɗauka ai Allah ya faɗa mana kowa kayansa zai ɗauka ya tafi filin alkiyama. Kana cicciɓa sai ga ashe sweet company ba komai a cikin buhun naka.
Ga a sun gama ba cika buhu take ba, da Allah ya ake ɗaukar ta, haka za ka yi wa aikin. Duk ka gama sai Allah kana wace ai kana ce a ai babu komai, sai a zazzage ta ce ai babu komai a ciki. Ya Allah na yi kaza, ai ce ƙwarai ko ai ba dan wani kai ba, ai ya gani ko ba gurinsa sai ya baka, je ka sai ya baka. Shikenan sai ga ana ta zazzage aikin bai, sai ga mutum ya sa shi fanko a gurin Allah. Nan ko a duniya ana ta ganin yayi kaza yayi kaza, ana zuwa gun Allah kuma. Shi yasa shi ikhlasi wani abu ne a zuci da ko mala'ika Jibril baya ganin sa. Shi yasa baka da iko mutum yayi abu kace wannan darriya yake yi ko wannan ba dan Allah ba ne ba, babu ruwanka. Allah bai kallafa maka wannan, bar ruwan da ake yi dan shi din ya faɗa. Allah ya faɗa fa qul i'malu fa sayarallahu wa rasuluhu. In sun gani shike ku dai ku yi, amma ku sa ikhlasi. Allah ya gani, manzo Allah ya gani, mutane ma sun gani. To kuma wajen karɓar wannan kuma Allah yake da ikonta. In ka yi dan shi shikenan, ka yi dan ai ba maka shike ko menene fa. Allah ce duk abin da kai shi ba dan ni ba, na haƙura na bawa wanda kai dan shi. Ka kenan muna cikin haɗari, dukkan muna cikin haɗari a rayuwa. Yasa ikhlasi wani babban abu ne. Yasa Allah ya ce ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Kana karatu kawai sai ga wani ya zo sai ka ƙara daga murya malam. Eh to shikenan ka rushe algafata malam, ka rushe. Zaka bashi naira 500 kai sai ka goni sai ka zaro 1000 ka ba da, ka shiga uku. In dan ka ba da dan Allah, ka kalli Allah sanda zaka ba da, ka kalli Allah sanda zaka ba da. Yasa itiqadin zuciya da hudurul qalbi sanda zaka yi aikin shi Allah yake kalla kawai. Wannan abin da ka tsaya zaka yi dan ni kai ko dan wani kake yi ko me kake nema, duk sai Allah ya maka wannan tambayoyi. Wa fi bas hadha khurujun an al zalibi. Alƙali ya ce in nace zan yi bayani a babun tauhidin nan to zai ma ɗauke hankalina daga kan abin da nake so in gaya muku na darajojin manzon Allah. Ni ba so nake kawai a san darajar manzon Allah, a gane girman da Allah ya bashi. Na haka magana akan wannan tauhidin na tsaya muku ita a nan.
وفيما ذكرنا غنية.
Abin da na ambata muku ya wadace ku, ku gane dai imani ake nema da manzon Allah.
فيما قصدنا إن شاء الله.
A cikin duk abin da na yi nufi dai in haska maka cewa ka ƙudirce girman annabi a zuci, sannan harshenka ya nuna girman annabi, sannan aikinka ya tabbata cewa na manzon Allah ne. Shine abin da ake nema a tare da kai wannan abubuwan guda uku.
الفصل الثاني.
Fasali na biyu.
وجوب طاعته.
Wajabcin biyayyar annabi sallallahu alaihi wa sallama.
وأما وجوب طاعته.
Amma kaga wajabcin bin annabi sallallahu alaihi wa sallama.
فإذا وجب الإيمان به وتصديقه فيما جاء به وجبت طاعته.
To in dai abin da na gaya maka a babin da muka gama ya wajaba dole tilas sai kai imani da manzon Allah, ya wajaba dole sai ka gazgata manzon Allah, to yanzu kuma dole aiki na uku sai ka bi manzon Allah. Ba a bin sa sai an so shi, ba a bin sa sai an imani da shi. Don haka soyayyar ce take tunkuɗa ka wajen biyayya a gare shi. Amma baka gane ba sai ka ce a cewa kai a bi shi ba ce a so shi ba. A so ake ka so shi sannan ka bi shi. Dan kada ya zama na tirsasa ka ake da biyayyar jaki ga ubangijinsa. Ba dan dole jaki yake biyayya ba, yana biyayya dan dole. Kai ko so ake kayi biyayya cikin soyayya. Shi yasa ka so shi sannan ka bi shi. Ka so shi sai ka bi shi. Yasa alƙali ya gaya mana a nan in dai ya wajaba dole sai ka yadda da shi, dole sai ka gasgata shi, to sannan ya zama dole ka bi shi. Amma kar ka bi shi in baka ƙaunarsa, kar ka bi shi in baka son sa, kar ka bi shi in baka yadda da shi ba. Kar ka bi shi, ka bar shi masoyan da suka ƙaunace shi su bi shi. Kai in baka gan an da aka ce a so shi ba, to mu mun ga inda aka ce a so shi.
لأن ذلك مما أتى به.
Ai biyayyan nan ta manzan Allah yana daga abin da ya zo da shi na cewa dole ma sai an bi shi.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله.
Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu. Ati'u Allah sai ce wa rasulahu. Ku bi Allah, ku bi manzan Allah.
وقال تعالى
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa.
قل أطيعوا الله والرسول.
Wa adi'ullah war rasula la'allakum turhamun. Wa adi'ullah, Allah ya ce ku bi Ubangijinku, sannan ku bi manzan Allah.
وقال تعالى وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Allah ta'ala ya faɗa. Wa adi'ullah war rasula la'allakum turhamun. Wancan kuma qul adi'ullah wa adi'ur rasula, wancan shine suratul nuri.
وقال تعالى وإن تطيعوه تهتدوا.
Allah ta'ala ya faɗa. Sai kun bi shi za ku shirya. To da haka dole ka ji kana ƙaunarsa, kana bin sa.
وقال تعالى
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Wanda duk ya bi annabi to Allah ya bi. Ka ji fa, in dai ka bi shi Allah ka bi. Subhanallah, wannan hankali ba zai gane ba. Wata kamala ce ta Allah ya ɗauka ya ba manzan Allah. In Allah kuke nema, kuke so ku samu, to ga annabi za ku bi. In dai Allah kuke nema, kuke so ku sami yardar Allah, to ku bi shi kawai, ku riƙe manzan Allah. In kun bi annabi to kun samu Allah. Amma in kuka tafi gurin Allah to kuma ba za ku samu Allah ba, domin sai ta annabi ake samun sa. Shi yasa ku dawo ku yi ladabi, sai annabi ya ɗauke ku ya kai ku gurin Allah. Shi ba a zuwa gun Allah kai tsaye, wallahi sai an bi ta ƙofar annabi. Allah baya kallon kowa an ba Mahmudu zati ba.
وقال تعالى
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Duk abin da ya ce muku haka ne, ku ce haka ne. Duk abin da ya ce ba haka ba ne, ku ce ba haka ba ne. Shikenan kun tsira a gurina. Ni ba na so a jayayya da shi. Duk yadda ya juya haka za a dama. Yadda ya dama haka duk halitta za ta sha. Haka Allah ya bashi.
وقال تعالى
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa.
من يطع الله والرسول فأولئك الآية.
Ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, in ji Allah. Allah tabaraka ta'ala ya ce duk wanda ya bi Allah da manzansa, ba ce Allah shi kadai ba, duk wanda ya bi Allah da manzan Allah to lalle yana cikin mutanen kirki. To haka ba za ka ce kana bin Allah amma ka bar annabi a baya ba, dole sai ka haɗu da manzan Allah.
وقال تعالى
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah.
فجعل تعالى طاعة رسوله طاعته.
To kaga a nan Allah ta'ala sai ya sanya maka bin annabi shine bin Allah. Huwal abdu in ardaitahu turdi rabbahu. Shi annabi ne da in kana so ka sami yardar Allah shi zaka nemi yarda kawai. In ka nemi yardar manzon Allah to ka sami yardar Allah. Amma in annabi bai yarda da kai ba, wallahi wallahi Allah ba zai karɓe ka ba. Ba ka da wani kyakkyawan layi da Allah inda raunin annabi a zuciyarka. Kyakkyawan layi tsakaninka da Allah shine ya zamanto kana da kyakkyawar alaƙa tsakaninka da manzo Allah.
وقرن طاعته بطاعته.
Gashi Allah ta'ala ya gwama biyayyarsa da biyayyar manzon Allah.
ووعد على ذلك بجزيل الثواب.
Kuma yayi alkawarin ma duk wanda ya ba manzon Allah ya ba Allah, kuma Allah ya ce ni zan masa sakamako mai kyau.
نعم. وأوعد على مخالفته بسوء العقاب.
Duk wanda ya saba wa annabi to ya shirya zai sa kafan wando ta wuta, Allah ba zai masa afuwa ba. Saboda haka duk wanda ya saba wa annabi ya tabbata Allah ya saba wa shi, kuma Allah ba zai ƙyale shi ba.
وأوجب امتثال أمره واجتناب نهيه.
Allahu akbar. Allah ya wajabta mana kwaikwaita umarnin manzan Allah, ya wajabta mana dole kawai abu manzan Allah, sannan ya hane mu da cewa duk abin da annabi ya ce a bari to a bar shi. Kisan kana neman zaman lafiya da Allah kawai ka kalli manzan Allah, kalli rayuwar annabi, menene amrin annabi, menene hayin manzan Allah, ka tsaya a iyana ya ishe ka. Shi yasa Maulana Shehu Tijjani ya ce wanda duk ya rasa shehi ma da zai kama hannunsa zuwa ga Allah to ya riki salatin manzan Allah, ba makawa Allah zai dora shi akan layi.
قال المفسرون
Malaman tafsiri da malaman da shugabannin malaman musulunci suna cewa
طاعة الرسول في التزام سنته.
Biyayyar manzon Allah da aka ce abu annabi, ai tana cikin lazimtar sunnar Manzon Allah, tana cikin lazimtar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, shine biyayya ga manzon Allah.
والتسليم لما جاء به.
Sai kuma miƙa wuya ga abin da manzon Allah ya zo da shi.
نعم. وقالوا
Abdullahi dan Umara yana tafe a doki, kawai sai ga ya tsaya a wani guri, ya kewaye gurin, ya kewaya, ya kewaya, ya yi kaki ya tofar. Sai aka tambaye shi, Imamu, me ya faru a nan gurin? Ce wallahi ni ma ban sani ba. A to me yasa kai wannan abu? Yace haka na ga annabi yayi. Ni ko ban tambaya ruwa na, ba zan tambayi manzo Allah me yasa ba. Ya kewaye gurin, ya kewaya, yana doki kuma ya tofar da miyau, ni ma hakan na yi. Wannan shi ake cewa hadisi musalsali. Musalsalin qulna ala wasfin ata mislu amma wallahi ambanil fata kaza ka kada haddasani qa'ima aw qad haddasani tabass aw ba'da ma haddasani tabassama. Hadisi musalsali, in sahabi ya zo zai ba da hadisin saboda rukusu da sunnar manzo Allah, abin da annabin yayi a gurin sai yayi. Yace annabi sallama ya zantar da ni ko na karɓa a gurin malami na, ya ce sanda malaminsa zai gaya masa sai da yayi murmushi, dan haka ni ma bara in yi murmushi. Sai ya faɗa ya ce shi ma ya gaya min malaminsa ya gaya masa, malaminsa ya koya masa, da malaminsa zai gaya masa sai da ya murmushi. Shi ma ya gaya masa har aje kan sahabi, sai ya ce to sahabi ya ce ya ga annabi sanda zai faɗa musu wannan magana sai da manzon Allah ya yi murmushi, sannan shi ma ya gaya masa, shi ma bara ya yi murmushi saboda murmushin annabi. Almusalsali kenan. Ko sanda annabi zai gaya mana a tsaye yake ya dafa icen bishiya, da haka shi ma sahabi in ya zo zai faɗa hadisin sai ya tsaya ya dafa icen bishiya, shi ma tabi'in in zai faɗa sai ya dafa icen bishiya, shi ma tabi'in tabi'ina in zai faɗa sai ya dafa icen bishiya, zai ce haka annabi ya ce. Hadisi musalsali kenan. To suka ce yana daga bin annabi to imtisali ko iltizami sunnatihi, lazumtar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama da miƙa wuya akan duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقالوا نعم.
Abu Hanifa, Allah ya ƙare da gare shi, ya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, ya karanta cewa annabi yana son kankana kuma yana sha, sai ya bayar aka so masa kankana. An kawo kankana zai sha, sai ya tsaya ya ce to ta yaya annabi yake shan kankana? Saboda gudun kada ya yi abin da ya saba da yadda annabi ya yi. Sai ya tafi neman hadisin, bai samu hadisin ba har ya mutu, don haka bai sha kankana ba. Ya yadda annabi yana sha, yana so, kuma ya nemo ta, amma yaya annabi ya sha ta? Sai tafi neman wannan. To kaga Ahlus sunnatin bil haqiqati. Wa qalu, malamai suka ce
ما أرسل الله من رسول إلا فرض طاعته على من أرسله إليه.
Allah bai taba aiko wani manzo ba sai ya lazumta wa waɗannan al'ummar tasa da ya aiko shi wajensu biyayya a gare shi. Duk annabin da aka aiko sai an wajabta masa cewa mutanensa dole su bi shi.
وقالوا من يطع الرسول في سنته
Suka ce wanda ya bi manzo Allah a cikin sunna tasa
يطع الله في فرائده.
to zai bi Allah a cikin farilla kuma. In dai ka bi manzon da Allah ya aiko maka cikin sunnoninsa, to za ka bi Allah a cikin farillan da ya dora maka. Amma in ka saba wa annabi to farillan ma ba za ta tsaya ba.
وسئل سهل بن عبد الله.
At-Tustari, an tambayi Sahal bin Abdullahi Tustari, ɗaya daga cikin manya-manyan sufaye na farko-farko. Sahal bin Abdullahi Tustari an ce ya yi sallar asbahi da alwalar isha'i shekara 40. Shi ne ran da ya mutu sai da Bayahudu 1000 suka musulunta saboda mutuwarsa. Sahal bin Abdullahi sufayen kenan malam. Faqadatu sufi ahli sufa, sufayen kenan. Sahal bin Abdullahi Tustari, kada ganin su zaka tuna Allah. In ma baka san akwai yardaddin Allah ba, irin su kana hada ido da su zaka ji imani ya shige ka kura, ba buƙatar sai sun magana gare ka saboda yaƙinin su da Allah. Sahal bin Abdullahi.
An shari'il islami, dangane da shari'ar musulunci, sai ya ce ai shari'ar musulunci ba wani abu ce ba.
فقال وما آتاكم الرسول فخذوه.
Sai ya ce Wa ma nahakum anhu fantahu. Ai musulunci gaba ɗaya bin annabi, inda ya ce a tsaya a tsaya, inda yayi gaba kai gaba. A nasba khilafin baina daha wa gairihi yarahu labibun gaira ainu ama'i. Barhama ya ce aya nasu halul hazla wa qafu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. In ga annabi ya ce a tsaya a nan, ya ce ni tafiya ce mun nisa, ina nan gurin. In annabi ya motsa to wallahi ba zan tsaya a nan gurin ba kuma. Ya ce abin da ake nema itikadi da imani kenan, ka bi annabi qaulan wa fi'la, aikin baya sabawa da maganar da ake faɗa, aikinka yana bibiye da abin da kake faɗa. Yasa Sa'ad bin Abdullah Tisar ya ce ai musulunci gaba ɗaya, shari'ar musulunci tana cikin bin annabi da kuma ratsewa abin da annabi ya hani a kansa, shine musulunci.
وقال السمرقندي.
Al-Imam Samarkandi, Allah ya kare da gare shi, ya ce ana cewa
قال أطيعوا الله في فرائضه.
Ku ba Allah a cikin farillar da Allah ya ɗora muku, sallah, zakka, hajji.
والرسول في سنته.
Ku bi manzon Allah a cikin sunnonin manzon Allah. Sunnar annabi shine ayyukan manzon Allah ko maganganun manzon Allah ko taqriratu na annabi, ita ce sunna.
وقيل
Amma wasu malamai suka ce
أطيعوا الله فيما حرم عليكم.
Ku kiyaye Allah, ku bi Allah a cikin duk abin da Allah ya haramta muku.
نعم. والرسول فيما بلغكم.
Ku bi a manzon Allah cikin abin da ya kawo muku na aikan Allah.
ويقال أطيعوا الله بالشهادة له بالربوبية.
Ana cewa kuma Lallai ku bi Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin shaidawa da cewa shi ne rabbu, shine rububiyya. Rabbu kenan, allazi yurabbin nas, wanda yake tarbiyantar mutane. Daga nuɗufa ka koma gudan jini, ka koma gudan tsoka, ka koma da ƙashi da fata da jini da ɓargo da tsoka a jikinka da gashi duk ya fito, shikenan kawai sai ya fito da kai. Kana nan da kai da mahaifiyarka da mahaifinka, ba wanda ya san yadda kake girma, babu. Kawai ana nan ana nan sai ka fara motsawa, ka fara yunkurin zaka tashi, sai ka fara zama, yana kula da kai, shikenan sai ka fara miƙewa, sai ka fara gudu, sai ka fara tafiya, sai a fara kai ka makaranta, je ka mutu kenan. An tura ka, su ma sun gaji da kai, sun bawa rabbu yana kula da kai. Ka je ka dawo yana kula da kai, ka shekara kaza, ka shekara 18, shikenan har gashi ka balaga, har ga gashi ya fara fitowa. Shi ba ka taɓa sanin ran da furfura ta fara fito maka a jikinka, baka taɓa ji ba, baka taɓa jin sanda ake jan ƙashinka kana tsaho ba, baka taɓa ji ba. Rabbu kenan yana tarbiyyanta ka, yana rabbantar ka. Kawai ana nan kawai san sanda zaka girma ba. Kana girma ka kai tsoro ruwan girma kuma sai ka tankwara kuma, baka taɓa sanin yadda kake baya kake baya, baka taɓa sani. Kawai sai ka kawo gari da an rasa ya za a ce da kai, baka sani ba wannan ake wannan abu. Rabbu ne yake yi, shi yake wannan rabbu kenan. Kana nan masu hikima suka ce ya bakka a halinka na ɗan adam a mutum tun daga haihuwa ka shekara 40, kana haura shekara 40 kuma to nan kuma ka tafi wani hali na jaki. Eh, in shi ka ɗauka ka tafi, to daga nan kana yi shi kuma halin kare shikenan. Shi ne 40 ɗin nan ita ce duk rayuwar da za ka yi mai amfani ba ta haura shekara 20 a rayuwarka, ba ta haura shekara 20. Tsantsar morar rayuwar ba ya haura shekara 20. Masu hikima suka ce aka raba rayuwa, sai aka ba wa ɗan adam shekara 40, aka ba wa jaki shekara 40, aka ba wa kare shekara 40. Sai kare, sai jaki ya ce 40 40 duka. Sai kare ya ce, da kare ya ce shi me zai da shekara 40, jaki ya ce shi me zai shekara 40, ai ce masa yawa. Shikenan sai ɗan adam sai ce ai shi shekara 40 ɗin nan ce masa kaɗan. Sai sun zo za su tafi aje a rage Shi kuma kare mutum sai ya ce a'a ba sai kun je ba, ku bani nan. Sai ya ɗauki 20 a ta jaki, sai ya ɗauki shekara 20 a ta jaki, sai ya ɗora akan 40 ɗinsa, kaga 60 kenan. Yana gama sai ce kare ka ɗan yi haƙuri ina zuwa. Yana gama sai ya ɗauko bayan 60 ɗin, sai ya ɗauko ta kare 20 sai ya ɗora, ta zama 80. To a wannan lokacin shekara 40 duk abin da za ka yi a rayuwarka na achievement ɗin da za ka cimma a lokacin kake yin sa. Daga duk wata damarka da kake da ita a lokacin kake amfani da ita. Daga shekara 40 wancan shekarun da jaki kake arowa. Me aikin jaki? Ɗaukar wahala da ɗaukar kaya. Duk wani rigima ta dangi sai an kai za a jibgawa ita. Kana kwance mutum zai bugo maka waya sai ya hana ka komawa bacci. Saboda ka shekara 40, kayan auren wance za a kawo. Wance har yanzu ba ta aure ba. Wance ya take a gidanta, wance ya an ɗauko kaza, za a je ganin gida, za a je sulhu ne, ya komai aka ɗauko sai a lafta maka yadda ake ɗora wa jaki kaya. Haka za ka yi ta ɗaukar nauyin ba naka ba ne amma za a kwana da shi. Haka za ka yi ta yi. To kana yin 60 ɗinka sai suka ce to kuma sai ka ɗauko takare da abin faɗa da ba na faɗa ba sai a yi ta yi da kai. Sai iyo kana shiga komai ba ana har yan ga yanzu zai fara faɗa, yanzu ne zai fara faɗa, ya zama kare. Shekarun kare a da ya haƙura da 40 zuwa shi kenan ba. To haka ɗan adam yake. To da ya haura sai ya ƙaro ta ɗarin, yana kaiwa ta 120 ɗin da ta ɗauko masa, da ya haura a 80 ɗin shi kenan kuma ya zama alaika bihi salam. Ba kai ba wani abu kai da shi sai dai salam. Ba masa ne ce yawwa. Ko ɗaurin aure za a yi ban da shi, ko labari za a yi ban da shi, duk abin da za a yi ba da shi za a yi ba. Ah, kawai ya ga san ne ce yawwa. Ya jike ce da sauƙi. Kenan ba shi da komai, ya gama abin da zai. To shi yasa a wannan shekarun da muke da shi matasa, mu tsaya lallai lallai mu tsaya mu ci ribar su. A tsaya a more su, ƙuruciya ce a cikin su. In dai aka samu a shekara 40 din komai za ka iya yi. Amma in ka haura nan sai dai kai haƙuri. In kuwa shekara 60 to sai dai ku yi haƙuri duk 'yan gidan wallahi. Buta akan buta in ya dinga faɗa sai a rasa me aka yi masa. Ba wani dalili ba. Wancan shekarun ya je ya aro. Wannan fa masu hikima ne suke faɗa saboda ɗan adam. Eh, ba karatu ba ne, masu hikima ne suke faɗa da ɗan adam yake. Shi yasa ka yadda a wannan ka ba Allah bin rububiyyati, da cewa shine rabbu, shi yake tarbiyantar ka. Daga wannan halin ya mai da kai wannan halin ya mai da kai wannan, ba ka taɓa sanin yadda ake yi malam. Yanzu ka wuni a gari ka gaji, kana aiki, kana zuwa ka kwanta minti 30 in ka tashi babu wannan gajiyar. Wai ina ta tafi ne? Kuma ina ka je? Rabbu kenan. Kana tashi zaka ji garin kuma ɗan doki. Ka yi ƙarfi, ina wahalar duk da ka sha. Rabbu ya sunce ta, ya gyara, ya mai da kai. Duk baka san abin da aka yi ba. To shine rabbu. To ka yadda da Allah fi rububiyyati, da cewa shine ubangijinka.
والنبي بالشهادة له بالنبوة.
Kuma ka yadda da manzon Allah da cewa shi annabin Allah ne. Kaɗin rayuwarsa a annabta take. Yadda ya ce haka Allah ya ce. Shi kenan.
قال حدثنا أبو محمد بن عتاب بقراءتي عليه. قال حدثنا حاتم بن محمد قال حدثنا أبو الحسن علي بن محمد بن خلف. قال حدثنا محمد بن يوسف
Al-Firabri, malamin Bukhari.
قال حدثنا البخاري.
Imam bin Ismail al-Bukhari.
قال حدثنا عبدان.
Malamin Imam al-Bukhari.
قال أخبرنا عبد الله. قال أخبرنا يونس عن الزهري. قال أخبرنا أبو سلمة بن عبد الرحمن أنه سمع أبا هريرة.
bin Auf Ya ji hadisin ga wajen Abu Huraira, wato ruwayatul sahabi anil sahabi, ko ruwayatul aqrani anil aqrani, wato aboki ya ruwaya daga aboki, ko sahabi ya karɓi hadisin daga wajen dan uwansa sahabi a maimakon wajen manzon Allah.
نعم. يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yana cewa Abu Huraira ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
من أطاعني فقد أطاع الله.
Duk wanda ya bi ni to ya ba Allah. Kai tsaye kurin ba kokonto. In dai ka bi ni inji Annabi, Allah ka bi. Wata riga ce fa aka ɗauka kurin aka saka.
Banda annabi wai sai faɗi wannan? Wanda annabi wai sai faɗa wa Allah wannan? Wanda ya bi ni Allah ya bi, ba wai kamar Allah ya bi ba, a'a, wanda ya bi ni kurum Allah ya bi. Wannan wai sai kwance wannan rigar ya ɗora in ba manzo Allah ba?
ومن عصاني فقد عصى الله.
Kuma duk wanda ya saba min Allah ya sabawa. Ni ba ba Allah ba ne, amma duk wanda ya taba ni Allah ya taba. Kai, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
ومن أطاع أميري فقد أطاعني.
Duk wanda na nada na ce shugaba ne, in ka bi shi to ni ka bi.
ومن عصى أميري فقد عصاني.
Wanda duk ya saba wa shugaban da na nada musu to ni ya sabawa. Wannan fa sai in yayi umarni da kyakkyawan aiki, in yayi umarni da mummunan aiki banda wannan shugaba. Sai wanda ya tsaya akan abin da na tsaya, yayi umarni da abin da na yi umarni a kansa. Me yasa? Saboda hadisin annabi ya gwada haka. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya tura su yaƙi, ana cikin yaƙin yayi ta umarni sai suka ƙi bin sa, yayyai suka ƙi yadda da shi. Sai ce a'a, yanzu ba ni ba annabi ne ya ce ku min biyayya ba? Wasu suka ce ƙwarai kuwa annabi ne ya umarce mu dole mu bi ka. Sai ce to dan me ba za ku bi ni ba? Dole sai kun bi ni. Sai ce a haɗa wuta. Aka haɗa wuta ganga ganga. Ya ce in dai da gaske ne bin annabin da kuke cewa annabi ne ya naɗa ni, kuma an saba min an saba annabi, ku shiga wutan nan. Wasu sun yunkura za a tafi, za a shiga, yan kuddin bala kenan. Sai wasu suka ce a kai ku dakata, yaya ai wutar muka gujewa muka bi manzon Allah, kai dan me zaka ce mu shiga wuta? Wala ba za mu shiga ba. Ai wuta muka gujewa da muka bi manzon Allah ko kai kuma ka ce mu shige ta? A ba za mu shiga ba. Da aka dawo sai aka zo a gaya manzon Allah sallallahu alaihi. Manzon Allah ya ce waɗanda suka saba masa su ne akan daidai, da kun bi shi da kun zauce jahannama. Ai ba abun la da'ata li makhluqin. Ya za ku ce ku fada ku kashe kanku? A'a, ban yi umarni da haka ba. Yasa in na umarci shugaba na naɗa shi, biyayya gare shi dole ne, amma banda inda ya saba wa Allah.
وطاعة الرسول من طاعة الله.
Bin manzan Allah bin Allah ne.
إذ الله أمر بطاعته.
Allah ne ya ce abu annabi.
نعم. فطاعته امتثال
Lima amara Allah bi. Dan haka bin annabi bin Allah ne, dan umarnin Allah ake cikawa.
وطاعة له.
Kuma biyayyar Allah ce. Saboda ka kai tsaye in ka bi manzan Allah, Allah ka bi.
نعم. وقد حكى الله عن الكفار في دركات.
Darak. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya hakaito abin da 'yan wuta za su faɗa fid darakat, a cikin rufe-rufe na azaba a ƙasa na wuta. Darajat ita ce aljanna, darakat ita ce wuta. Aljanna sama take, wuta kuma ƙasa take. To 'yan wuta suna cikin rufe-rufen azaba a ƙarƙashin ƙasa, ana narka musu azaba. Ba za ka ji abin da suke cewa.
يوم تقلب وجوههم في النار.
Allah ya ce ranar da ake gasa 'yan wuta kamar tsire, an juya nan fuskar ta gama ƙonewa, sai a sake juya nan fuskar a ƙona, in ji Ubangiji. A wannan halin sai ka ji suna cewa
ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول.
Ina ma dai sun bi Allah sun bi manzon Allah. Ƙin bin su ga annabi ne ya kai su wannan bala'i, ba wai ƙin bin su ga Allah ba. Sun bi kowa ƙoƙarin a ce ba za a kara tauhidin, amma kuma sun raina annabi. A to babu ruwan Allah da su. Girman annabi kullum Allah yake so ya gani a zuciyarka. In ka ga girman annabi to zaka ga girman Allah.
فتمنوا طاعته.
Haisu la yanfa'uhum tamanni. A lokacin za su ringa ina ma dai, ina ma dai sun yi imani sun yarda da manzon Allah. A lokacin ko da ina ma ɗinsu ba za ta yi musu amfani ba. Ai da na sani ƙeya ba a ganin ta, ta wuce.
وقال صلى الله عليه
Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
إذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه.
Duk abin da na tsawatar da ku ku nisanci wannan abu. Kaji an ce annabi ya ce a bari, kai gaggawar zuciyarka ta kyamaci wannan abu. Kai gaggawa, kar wani abu na sha'awa ya ce bara in mun yi ma tuba, kar kai wa annabi haka.
وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم.
Kuma duk abin da na ce ku zo da shi to ku yi gwargwadon ikon, kar fa ku yi yadda za ku sha wahala. Ma ja'ala alaikum fid dini, ban sa muku kunci ba. In na ce a yi, Ka yi gwargwadon yadda za ka nutsu da wannan abin cewa ka yi ibada, amma ba ka yi abin da za ka zo ka gaji, ka wahala, ka kasa ba. Ka yi daidai daidai yadda za ka iya yi. Kar ka ɗora wa kanka abin da ba za ka iya ba. Ka yi gwargwadon ikonka. Yasa ya ce masana'atu yana daga wato tashri'i, tafwidi da Allah ya ba manzan Allah. Ba wani annabin da Allah yake masa haka in ba annabi ba. Allah ya bashi damar abu sai ya ce sai yadda kai, kuma sai yadda kai ya Rasulullah, je kai yadda kai, duk yadda kai hakan za a yi kawai. Tafwidi kenan. Ina misali irin wannan da manzon sallama ya ce ku ji tsoron Allah, ku zo da abin da nake na ce a yi. Kaga da ya ce sai ya ce ku zo da shi daidai wa daida, sai ce a ku zo da shi daidai gwargwadon ikon ku. Abin da ni zan iya ƙarshen ta kai ba za ka iya ba, ko ba haka ba? In an ce yadda dole zan iya haka za ka iya, ai zatin jikin da halittar ba ɗaya bace ba, ƙarfin yaƙinin ba ɗaya bane ba. Shi sai manzo Allah ya ce to gwargwadon ikon, shikenan sai Allah ya bar shi gwargwadon iko. Da annabi ya ce yadda nai, to wallahi Allah ba zai kowa afuwa ba sai ya kwatanta na annabi. Amma saboda shi rahmatul kulli ne, sai ya ce a'a, ku yi kowa gwargwadon ikonsa. Da aka je aikin hajji, hajjatul wada'i, da ya tsaya ya ce inna Allah qad farada alaikum alhajj fa hujju khuzu anni manasikakum. Yana khutba ya ce kai jama'a, Allah ya wajabta muku aikin hajjin nan fa, ku je ku yi aikin hajji. Sai wani balaraban ƙauye miƙe hannu, sai ya daga, aka yi tsit, ya ce a fi kulle amin ya Rasulallah, duk shekara sai mun zo mun yi aikin hajjin? Sai annabi ya kau da kai, sai ya ƙara daga hannu, a fi kulle amin, zai jawo mutane. Manzo Allah sai da ya so uku, sai manzo Allah sallama ya ce law qultu na'am la wajabat, da na ce eh da Allah ya wajabta muku duk shekara sai mun ba komai an tafi maka. Dan Allah za a iya yi? Saboda ya hange yadda mustaqbal yake. Sai manzo sallama yake ce a'a, man istata'a minkum, da nace ku je sai wanda yake da iko. Shikenan kuma Allah ya bashi sai mai iko. Shikenan Allah ya bashi yadda annabin ya ce an bashi yadda kake so ya Rasulullahi. Shi yasa Aisha take cewa wallahi inni ra'aytu rabbaka yusari'u fi hawaka. Ni na fahimci ma kai Allah san ranka Allah yake bi. In ba ita ba wai sai faɗa wa annabi haka. Tace ni na fahimci ubangijinka san ranka kawai yake bi maka. Ai an wuce tunani ne da hankali. An wuce. Aisha ce take faɗa wa annabi haka. Saboda ta ga yadda yake so din haka ake masa. Yace da yawan abin da ya halakar da wanda suke gabaninku yawan tambayoyi da suke wa annabawansu, wa ikhtilafihim, da sassabawarsu. Yadda na faɗa da kun yi haƙuri da yadda na faɗa muku da shi kenan. Amma yanzu da zan ce muku eh duk shekara, to duk shekara Allah ba zai ɗauke wa wani musulmi ba. Mutum miliyan nawa ne suka mutu ba su je makan ba, ba sa zuwa aikin hajjin ba. To inda an ce dole ya za ka yi? Kana balaga shikenan za ka kama hanyar Sudan sai ka bi ta ƙasa, sai kaga kaje yadda ake cikin wannan halin rayuwar. Amma manzo Allah ya ce a sau ɗaya ne ta farilla ma, hajjin ɗaya ce ta farilla, sannan ita ma ba wajibi ba sai ga mai iko, liman istata'a ilaihi sabila. Kaji ainihin rahamati kenan, ya samo mana rahama. Shi yasa duk abin da na je muku da shi ku zo da shi mastadatu, daidai gwargwadon iyawarku, in ji manzon Allah. Allah ya bamu da annabi. To lokacin yayi ko? To sai mu kwana nan, gobe ma ƙara sababin sai mu ci gaba. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman manzon Allah. Allah ka ba mu ikon biyayya ga annabi, Allah ka ba mu ikon tsayawa a janabin annabi. Allah ka kai ɗauki cikin wannan fitina da take motsawa a cikin wannan ƙasashe na musulmi. Allah ka ba wa waɗannan wato ainihin mujahidai taimako da gudunmawa. Allah ka karya kafirci, ka karya kafirai. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Duk abin da ya dame mu Allah ke mana maganin sa don girman manzon Allah.
Allah ka ɗauke mana dan alfarmar annabi. Allah ka ɗauke mana duk abin da yake damun mu saboda girman manzon Allah. Ka haɗa mu da alkhairanka masu yawa saboda alfarman masoyinka manzon Allah. Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu. Duk wanda yake cikin wata damuwa Allah ya yi. Duk wanda yake cikin wata buƙata Allah ya biya mana. Duk wanda yake cikin wata lalura Allah ya yi masa. Duk wanda yake da wata damuwa ta iyali ko ƴaƴa ko abokai ko kasuwa ko mu'amala ko aiki ko wani abu, Allah mun haɗa ta da girman annabi ka biya ta. Ka maganta ta saboda alfarman manzon Allah. Ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka amintar da mu. Allah ka yi riko da hannunmu. Allah ka yarda da mu, ka yarda da lamarin mu. Albarka annabi sallama da shi mu cikin jama'ar manzon Allah. Allah ka sa annabi ya yarda da wannan hidima da muke, ya yarda da wannan aiki da muke kai. Allah ya karɓi wannan hidima, ya nuna ta a janabin manzon Allah. Sa annabi alfahari da abin da muke saboda alfarman manzon Allah. Allah.